Duk wanda ya baka soyayya ya baka arziki mai yawa. Mutum ya ce yana son ka kuma da gaske yana son ka, wallahi malam, kar ka ɗauke shi ƙaramin mutum a wurinka. Ko da mace ce kana jin ba za ka aure ta ba, ka ji ka girmama ta a rai kuma kai mata abin nan addu'a na alkhairi, yana da kyau. To ai na ga dai na ɗan rage zafin su ma ko kar su ji kaman dai an ta tafiya ba su. Idan mace ta yi sallolin ta biyar, naga kun fara gajiya ne, na ɗan muku dabara. Wasamat shaharaha, sannan ta azumci watanta shine Ramadan. Wa hassanat farjaha, ta tsara farjinta ba ta yi zina ba ko ta yi maɗigo. Wa ta'at zawjaha, kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma ta yi ma mijinta biyayya. Ashe duk matsayin ta ba ta biyayya ga miji, zero take. Su ma kuma mazan fa su ji tsoron Allah. Eh, an ce su yi mana biyayya kuma ba ce mu zalunce su ba. Saboda wani namijin kuma ya fake da wannan malam, sai ka ji shi ma kamar a kamo shi a mai dukan tsiya. Ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Idan mace ta ma da'a, man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'u, ka kyautata mata. Su mata suna da daɗin sha'ani, saboda idan suka gane in kana da shi kana yi, in baka da shi sukan iya haƙuri. Kuma sun ka nemi ai sulhu sukan bi, ba su da tauri kamar maza galibi. Annabi sallallahu alaihi ya ce ku riƙe su da amana, kar ku cutar da su. So da haka in sun yi wannan ɗa'an, mu kuma sai mu taimake su iya ƙarfinmu, mu ƙarfafe su, mu nuna musu mu ne iyayensu na biyu, ko ma mun mafi iyayen.